Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sisnaja, yanzu ko za mu ci gaba. Cikin Zi ya tsufa sosai, da ƙyar take tashi tana zama, kulawa ta musamman take samu daga wajen Anwar da Azima, don tun cikinta yana wata 6 ta daina shiga kicin kwata-kwata. Habiba cikin ikon Allah ta haifi ɗiyarta mace lokacin cikin Zi yana da wata 4 a duniya. Anwar ne ya kai su ita da Azima barka da suna, sun mata kyauta sosai, sannan suka da gida. Zaune take ita kaɗai a main falo, ta tisa plate ɗin apple a gaba wanda Azima ta kawo mata kafin su fita ita da Anwar. Tana nan tana tunanin yadda aka yi suka daɗe ba su dawo ba. Tana cikin tunanin nan wayarta ta fara ringing, ɗauka ta yi ta ga Mom ce ke kira. Ya sa ta yi murmushi tare da yin picking. Nan suka gaisa, Mom take tambaye ta jiki, Zai ta ce alhamdulillahi. Sun ɗan daɗe suna waya sannan suka yi ban kwana ta kashe wayarta. Cike da jin daɗin yadda Mom take kula da ita, don tun lokacin da Mom ta gane tana da ciki take nuna mata kulawa sosai, duk wani abu da ta san masu ciki suna so tana ƙoƙarin kawo mata, hatta mami ba a batta a baya ba wajen kula da ita. Sallama da aka yi ne yasa ta amsa tare da ɗaguwa ta kalle su. Anwar ne da Azima suka shigo, hannunsu ɗauke da wasu jakunkuna suna dariya. Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Oyoyo hubby and sister, sannunku da dawowa." Ajiye jakunkunan suka yi gabanta, nan Anwar ya zauna tare da rungumo ta ya ce, "Baby, ina fata mun same ki lafiya." Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya lau hubby, fatan dai baby na bai matsa miki ba." Turo baki ta ta ce, "Gashi nan na ta fama da shi, sai motsi yake min, duk ya ishe ni." Shafa cikin ya ce, "Baby na, ka yi haƙuri, na san missing ɗin daddyn ka kake yi ko?" Murmushi zai ta yi tare da kallon Azima da take zaune gefe tana kallon su, tana murmushi ta ce, "Sister, sannunku da dawowa, amma fa kun daɗe yau. Tun ɗazun nake jiran ku, kun bani ni kaɗai a gida." Apple ɗin da yake gaban Zi ta ɗauko ta yanki ɗaya ta ci, sannan ta ce, "Sorry Aunty Zi, mu ma muna can amma hankalinmu yana gare ki. Siyayya muka tsaya yi, ni da shi sai ruwan ido muke yi. Godiya?" Hararar ta yi cikin wasa ya ce, "Kika dai tsaya ruwan ido. Daga ki ce wancan kayan sun fi kyau, sai kuma ki ce a ɗauki wancan ya fi kyau." Cikin rashin fahimtar maganar su ta ce, "Ni ba ban gane wani kaya kuke magana ba." Azima da Anwar suka kalli juna suka yi murmushi, sannan Anwar ya ce, "Kayan baby mana." Zaro ido ta yi ta ce, "Wai dama siyayya kuka je yi?" Murmushi Azima ta yi ta ce, "Eh mana. Mun ga watan haihuwarki ya taho, kar mu zauna mu zuba ido ki zo ki haihu ba mu tanadi komai ba, shi yasa muka tafi. Jiya a online business na ga an yi oda ɗin wasu kaya na babies, shine na ce ma diya mu je mu siya ma bebin mu. A siyo a kawo gida." Janyo jakar ta yi ta buɗe ta fara fito da kayan babies ɗin, ɗauka zai ta yi tana dubawa, overall ne sun kai kala 20. Sai kayan sanyi, towels da dai sauran kayan babies masu kyau da tsada. Ita kanta Zainab sai da ta yaba da kyan kayan, ta ce sun yi kyau sosai. Azima ce ta ce, "Saura idan Allah ya sauke ki mu ga abin da aka samu sai mu je mu siyo kayan. Don kar mu siyo na mace a haifi namiji." Murmushin jin daɗi zai ta yi ta ce, "Na gode sosai Azima, Allah ya saka da alkhairi, hakika ke yar uwa ce ba kishiya a gare ni ba. Banda abin da zan saka miki da shi sai addu'a." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai Aunty Zai, ai amfanin zaman taron kenan, ni dai fata na Allah ya kawo mana bebin mu lafiya. Mu sha suna." Anwar ya ce, "Amin dear." Kallonsa ta yi suka sakar wa junansu murmushi, sannan ta fara tattara kayan ta maida kicin. Jakunkunan ta ɗauka ta kai part ɗin Zi. Tana tafiya Anwar ya runguma Zainab ya ce, "Baby, ba kya dai jin ciwon komai ko?" Kwantar da kanta ta yi a kirjinsa ta ce, "Eh, ni bana jin ciwon komai." Taimaka mata ya ta miƙe, nan yana riƙe da ita suka fita suka ɗan zagaya. Bayan sun dawo Azima cewa ta yi me take so a girka na dare, Zai ta ce tuwo take so ta ci, na Azima ta shiga kicin ta fara girki. Bayan sallar isha'i tana gama sallah ta bi lafiyar gado ta kwanta, saboda yanzu tun da cikinta ya tsufa yawan bacci gare ta. Anwar ko da ya shigo ya ga ta yi bacci, fita ya je ya ɗauko flask ɗin ruwan zafin da Azima ta dafa mata, saboda duk dare sai zai ta tashi ta sha tea. Cup ya ɗauko da shuga ya kawo ya ajiye, sannan ya je ma Azima ban kwana ya koma ya kwanta gefen Zai da take ta baccinta hankali kwance. Rigarta ya ɗaga yana kallon cikinta da yake ta motsi, shafa cikin yayi ya ce, "Sorry baby, ka kusa fitowa, ka ga daɗinka ko?"
Hannunsa yana saman cikinta haka bacci ya ɗauke shi. Ko da ta farka, tea ta haɗa ta sha, sannan ta koma ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Washe gari ko da ta tashi, da ƙyar ta samu ta yi wanka, tana ɗan ciccijewa saboda wani irin ciwo da take ji. Kawai dai tana daurewa ne saboda ta samu Anwar ya je wajen aiki. Tana zaune tana kallon su yana ta shiri ta cikin mirror, ya kalle ta ce, "Baby, ba za a taimaka min ba yau?" Murmushi ta yi ta ce, "To in kana so sai in taimaka makan ai. Ai daman kai kake hana ni." Ganin tana shirin miƙewa ya sa ya ce, "Aki zaman ki, wasa nake miki." Koma ce ta zauna ta ce, "Ka hutar da ni, dama a gajiye nake." Yana gama shirin zuwa ya ɗaga mata riga ya kissing ɗin cikinta, sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ati, babu da wata matsala ko?" Ɗaga masa kai ta yi, aje ga zuciya ya sauke tare da shafa cikinta ya ce, "Bebin mu, sai na dawo ko?" Daga haka bai sake magana ba, murmushi kawai ta yi ita ma ta ce, "To a dawo lafiya hubby." Yana fita sai da ya biya part ɗin Azima ya mata ban kwana sai na ya tafi. Tashi ta yi da ƙyar ta ɗan gyara ɗakin, sannan ta koma ta kwanta saboda yadda take jin jikinta. Ko da Azima ta zo ta same ta kwance, ta same ta tana cizon leɓe, nan ta tambaye ta ko za su je asibiti, zai ta ce lafiyar talau. Azima ba don ta yadda ba ta ce, "Anti Zee, ko dai haihuwa ce?" Murmushi ta yi irin da ƙarfin hali ta ce, "A Azima, lafiya talau, ba haihuwa ba ce, ai na san da saura." "A'a Anti Zee, gobe fa EDD ɗinki yake cika." Ciza leɓe ta yi sannan ta ce, "Haka ne, ku dai ku taya ni da addu'a kawai. To Allah ya sauke ki lafiya. Ko akwai abin da kike son ci ne?" "Soyayyen kifi nake so da yaji mai tafarnuwa." Miƙewa Azima ta yi ta ce, "To bari na je in soya maki, ai akwai yajin." Daga kai ta yi alamun to. Azima na fita hannu ta ɗaura saman cikin tare da rintsi idanunta tana jin yadda yake harba mata. Ko da Azima ta kawo mata, bata wani ci sosai ba, ta ji ya fita ranta ta bar shi. Sai dai ɗan ƙarma-ƙarman ta ci da yajin. Tun da ta tashi bata ƙara cin komai ba har Anwar ya dawo. Yayyai da ita ta ci wani abu amma ta ƙi. Har sai da za su kwanta sannan ya lallaɓa ta ta ɗan shati. Ganin yadda take ciccijewa ya sa ya ce ko asibiti za su ce. Cike da dauriya ta ce ita lafiyar talau, nan ta kwanta. Ganin yadda kafarta duk ta kumbura ya sa ya fara yi mata tausa. A haka bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Can ƙarfe 4 kamar an tsikare ta ta farka saboda wani irin azababban ciwo da take ji. Kallon Anwar ta yi da yake ta baccinsa hankalinsa kwance, a hankali ta sauka ƙasa ta zauna tare da dukewa ta fara addu'o'i. Nan da nan ta fara haɗa gumi, ji take kamar za ta mutu. Hannu ta kai ta fara bubbuga katifar. A hankali Anwar cikin bacci ya ji kamar ana tashinsa, ya farka. Ganinta a ƙasa ya sa ya rikice, cikin sauri ya sako ya iso inda take ya riƙo ta ya ce, "Yaya dai Zee, baki da lafiya ne ko haihuwa ce?" Kasa magana ta yi sai ɗaga masa kai kawai da take yi alamun eh. A rikice ya miƙe cikin sauri ya nufi part ɗin Azima, yana zuwa ya fara bubbuga mata ƙofa tare da kiranta. Firgigita Azima ta farka jin murya Anwar ya sa ta tashi cikin sauri ta zo ta buɗe masa ƙofa tana cewa, "Ba dai jikin Anti Zee ba?" "Eh Azima, ki sauri ki ɗauko hijabin ki mu je asibiti." A rikici ta koma ciki ta ɗauko hijabinta. Azima ce ta zo ta haɗa kayan haihuwar cikin jaka, nan Anwar ya ɗauki Zee da take ta salati ya nufi mota da ita. Azima tana bin bayan shi, a bayan mota ya saka ta, nan ya kwala ma mai gadi kira ya buɗe musu gate suka fice. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka isa saboda gudun da Anwar yake shararawa. Suna isa suka tarar da an turo wheelchair ana jiran isowarsu. Nan aka ɗaura Zee aka wuce da ita, suna biye har labor room. Nan aka ce su tsaya waje su jira. Anwar da Azima zugum-zugum suka yi suna addu'o'i cikin ransu, ajiyar zuciya kawai suke saukewa. Zee tun da aka shiga da ita, salati kawai take yi tana hawaye don ita kaɗai ta san yadda take ji. Dr. Saina ce da wasu nurses biyu suka tsaya a kanta. Nan duk ta fita hayyacinta, ta fara kiran sunan mom a hankali, ba ta fi minti 20 ba tana labour ta haihu. Dr. Saina ce ta fara ɗauko jaririn tare da miƙa ma nurse ɗin, gaba ɗayansu suka furta masha Allah, dan suka wuce da shi. Dr. Saina da kanta ta gyara Zainab da take kwance tana mai da numfashi, ta tambaye ta ko akwai inda yake mata ciwo, ta ce babu. Dr. Saina sai da ta ɗan duba ta ta tabbatar da babu abin da yake damunta sannan ta barta ta huta. Gyara yaron suka yi tas suka kawo shi, karɓa Dr. Saina ta yi tana kallon sa tana murmushi, sai can ta ce bari ta je ta faɗa barista. Nurse ɗin tana fita zaune ta samu Azima ta yi zugum inda Anwar yake ta kaiwa da komowa. Ganin ta yasa gabaki ɗaya suka miƙe tsaye. Murya Anwar tana rawa ya ce, "Ya dai sister, har yanzu bata haihu ba?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "No, ta haihu, kun samu baby boy." Anwar daga hannunsa sama ya yi cikin jin daɗi tare da furta alhamdulillah. Nurse ɗin ce ta ce, "Za ku iya shiga ku ganta yanzu."
Shi da Azima har suna rige-rige wajen siga. Suna shiga, Dr. Saina ta miƙa masa bebin tare da cewa, "Congratulations barista, an samu baby boy." Karɓar bebin yayi jikinsa yana rawa ba tare da ya kalli bebin ba ya ce, "Zifa?" Murmushi ta ce tana cikin ƙoshin lafiya. Tana ciki, ta ɗan samu hutu ne. Ajiya zuciya ya sauke tare da sake maimaita kalmar alhamdulillah. Nan suka zuba wa bebin idanu suna kallonsa. Sai a lokacin Anwar ya tuna, nan ya yi masa huɗu ba, sannan ya miƙa mata shi. Ita ma ido ta zuba ma yaron tana kallon shi tana murmushi, sannan ta kalli Anwar ta ce, "Sweet, wannan da kai yake kama ba da mu ba." Shi ma murmushi yayi ya ce, "Na gode dear." Dr. Saina ce ta ce za su iya shiga wajen Zainab. Don haka suka wuce ga baki ɗayansu suka nufi can ciki. Har lokacin tana kwance, Anwar ne ya isa inda take cikin sauri tare da zama gefenta ya riƙo hannunta. Tana jin Azima tana yi mata sannu, amma ta kasa buɗe idanunta saboda kunyar da take ji. Anwar yana riƙe da hannunta ya ce, "Hati, na gode sosai, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi ya baki gidan aljanna." Murmushi ta yi kawai bata ce komai ba. Azima tana riƙe da yara, haka aka fara kiraye-kirayen sallah. A kira na ƙarshe Anwar ya yi alwala ya wuce masallaci. Azima ajiye bebin ta yi gefen Zai, sannan ita ma ta tafi ta yi alwala ta yi sallah. Sai da ta tafi sannan Zai ta buɗe idanunta ta kalli yaron, ba ta san lokacin da ta furta masha Allah ba, saboda wani irin kyau da ta ga yaron ya yi mata sak mahaifinsa. Ta daɗe tana kallon sa, nan ta ji murya Azima tana cewa, "Anti Zee, ke ma kin ga bebin mu ko?" Murmushi ta ce, "Eh." Shigowa Anwar ne yasa ta yi saurin ɗauke kanta. Dariya ya ce, "Yarinya, ki ajiye wannan kunyar ki kalli kyautar da Ubangiji ya bamu." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Anwar kiran su Mom da Mami yayi ya shaida musu haihuwar Zainab, gabaki ɗaya sun nuna farin cikin su. Mom ce ta ce gida za a kawo ta, amma Dad ya ce a'a, ta zamanta a gidan mijinta. Mami ce ta tura wata tsohuwa cikin danginsu ta je can gidan don ta ɗaura ruwan zafin wankan jego. Daman ta ɗauko tun lokacin da cikin Zainab ya kai wata 9 ta gama tanadin komai. Anwar yana zaune yana kallon bebi da Azima ta bashi, ya shiga kicin don ya haɗa ma mai jego tea ta sha. Yana ganin fitar Baba Talatu daga bedroom ɗin, Zai ya tashi ya shiga. Lokacin ta shirya tana kwance saman gado, shi ma gadon ya hau ya zauna, nan ta ɗan tashi zaune tana murmushi tare da leƙa bebin. Rungumo ta yayi da hannu ɗaya ya ce, "Hati, kin ga kyautar da Allah ya bamu ko?" Murmushi ta ce, "Masha Allah, amma yaron gabaki ɗaya bai ɗauko ni ba, kai ya biyo." "Dan faɗa miki ni na wasa ne?" ya faɗa tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa. "Na gode sosai hubby, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Hakika kin ga mai mun komai, babu abin da zaki mun wanda ya wuce wannan." Shigewa ta jikinsa ta ce, "Ni ma haka ya Anwar, ina farin ciki sosai da na ganni tare da ɗan da ya kasance jinin ka ne." Suna nan zaune Azima ta shigo ta kawo mata tea ɗin. Anwar ne ya aje bebin nan ya fara lallaɓa ta ta sha. Mami da Mom kusan a tare suka shigo gidan, su ma sun yaba sosai da suka ga kyawun ɗan. Nan aka gama tuwo da farin kunu aka zubo mata, aka saka ta ta ci sosai. Suna zaune a bedroom ɗin ita da Anwar, inda Mom suke falo, nan Baba Talatu ta shigo ta kawo mata shi don ta bashi ya sha. Kin karɓa ta yi, sai da Anwar ya karɓa ya ɗaura mata shi a saman cinyarta. Hararsa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba zan iya ba. Please ka bar ni kawai." Lallashin ta yayi sannan da amince, shi ya taimaka mata ta zage zip ɗin rigar. Baba Talatu tana gwada mata yadda za ta yi ma yara sannan ta fita. Duk kunya ta gama cika ta. Ganin yadda Anwar ya tusa ta a gaba yana kallon ta. Dagowa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ka daina kallo na haka." Dariya ya ce, "To menene dan na kalle ki baby? Ni dai bana so ka daina kallo na." "Shikenan to, na daina." Gidan haka ya fara taruwa da mutane, ‘yan uwa da abokanan arziki ana zuwa barka. Azima ce da wata ƙanwar abbansa Anwar suke ta hidima a cikin gidan. Shi kanshi Anwar daga ƙarshe sai fita ya yi ya bar gidan ba don ransa yana so ba. Da daddare ko da ya dawo yana nan manne da bebinsa, a haka zai ta yi bacci ta bar su, sai da Baba Talatu ta shigo ta gan shi sannan ta kore shi ya bar ɗakin ya koma na Azima. Haka aka ci gaba da zuwa barka kullum, su Azima cikin hidima suke, Biba ma kanta kullum sai ta zo barka. Mutanen Sudan ma tun ana kwana 3 haihuwar suka duro Najeriya. Anwar tare da Azima suka je suka haɗo ma bebi kaya, babbar jaka ɗaya, sai mai jego ita ma akwati ɗaya. Ya zuba mata kaya kala-kala. Sai da ya zuba mata kaya kusan kala 15, sai takalma da jakunkuna ya haɗa mata da 500,000.
Ita kanta Azima sai da ya yi mata kala 10 tare da 300,000, ya ce ta siyi duk abin da take so. Ranar suna gida ya cika tab da al'umma, 'yan uwa da abokanan arziki, kowa ya hallara har babu masaka tsinke, inda yaro ya ci sunan marigayi mahaifin Anwar, wato Umar, amma suna kiransa da Sultan. Da ƙyar na samu ni da Mom Afra muka ratsa ta cikin al'umma muka shiga ɓangaren Mai Jego. A can saman gadonta muka hange ta, ta hakimce, ta ci gayu, ta zuba uwar kwalliya, abin da ya ba a cewa komai, komai na jikinta mai tsada ne, don Mom ta yi mata kaya kala biyar, ta ce su take so ta sa ga taron suna. Hatta sarƙoƙin da ta sama daga Dubai ta yo mata odar su. Team Zee suna zaune daga can gefenta na dama suna ta kwasar gara, inda Team Anwar suke gefenta na hagu. Habiba ko tana zaune kusa da mai jego inda suke ta hira jefe-jefe. Anwar kuɗi ya kashe sosai na hidimar suna, duk abin da ya dace an yi, raguna uku ya yanka ma yaro. Can tsakiyar jama'a na hango Azima tsaye tana rarraba musu jakunkuna masu ɗauke da hoton yaro. Cikin jakunkunan atamfofi ne da stickers da memo, duk hotunan yaro ne a jiki, sai daga ƙarshe jakar hoton Zainab ne. Anwar da Azima ne gefe da gefe. Ita kanta ba ƙaramin kyau ta yi ba, kamar ma ita ce mai jegon. Tana cikin rabawa wata sista ɗinta ta kawo mata waya. Ta ce ga ta nan, tun ɗazun ana ta kiranta amma ba ta ansawa. Ta yi saurin yin picking tare da miƙa ma 'yar uwarta ta jakunkunan don ta ci gaba da rabawa. Ta wuce ta bar cikin jama'a tare da cewa, "Hello sweetie." Daga ɓangaren Anwar ya ce, "Please dear, ki kawo mana abinci, ga mu nan a part ɗina." To, ta ce, sannan ta wuce kicin ta je ta ɗauki abincin da dama already ta shirya musu shi nan, ta fara ɗauka tana kaiwa part ɗin shi. Lokacin duk abokanansa suna zaune, shi yana cikin bedroom. Ajiye masu ta yi suka gaisa da abokanan nasa, sannan ta koma ta ida kawo sauran abincin dai. Shi dai Anwar bai fito ba, don haka ta wuce bedroom ɗin shi. Tana shiga tsaye ta gan shi yana fesa turare, ya sha da safara kal da ita. Ya yi kyau sosai. Juyawa ya kalle ta tare da ware mata hannu. Cikin sauri ta je ta faɗa jikinsa, rungume ta ya ce, "Dear, ina ta missing ɗinku, jama'a sun hana da ganin matana da baby na." Murmushi Azima ta yi ta ce, "Karka damu, ai ba daɗewa za su yi ba, dole za su tafi." Nan dai ta bashi ta wuce cikin jama'a ta ci gaba da hidima. Kicin ta je ta zubo waina da miya ta nufi part ɗin Zee. Lokacin da ta gama canza kaya, tana zaune tana waya da wasu friends ɗinta, ta miƙa mata. Saman gadon ta hau ta zauna tana tambayar jama'an da suke wajen duk an kawo musu abinci, suka ce mata eh. Zee na gama wayar ta ce, "Ya dai maman baby, na ganki da abinci." Dariya Azima ta ce, "Ai dole ki gani da abinci momin Sultan. Ban samu na zauna na ci komai ba, ke ma na san baki ci ba, shi yasa na zubo mana. Ai kam dai kin kyauta yar uwata. Ai na san ke dai zaki iya yi min haka. Su Biba ko suna nan ta kansu kawai suke yi." Dariya Biba ta ce, "To ai ke ce kika ce ba za ki ci shinkafar ba. Shi yasa na baki, na je na zubo nawa da ni da jama'a ta. Ke dai kika sani." Zee ta faɗa tana mai da hankalinta ga kwanan Masar. Duk wanda ya zo taron suna ya yaba sosai da yadda aka gudanar da komai. Da dare ko da mutane suka watse, dangin Mom ne suka gyara ko ina ta, sannan suka tafi suka koma gidan Mom. Gida ya rage daga mai jego da Azima sai Baba Talatu a bedroom ɗinta. Ta tusa jibgin kayan da ta samu wajen mutane tana kallo. Kayan Sultan kaɗai saboda yawansu sai da suka cika babbar jaka, banda atamfofin da ita kanta ta samu. Kuɗaɗe ko abun ba a magana don sun kai kusan miliyan 2. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade